To insha Allah.
Insha Allah za mu so mu ji sunan malami.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sunana Abubakar Suleiman.
Ko me alaƙar ku da Sheikh Adamu Tsoho Jos?
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa bashiru sabirina alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alaihim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muflihun. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa kullu nafsin za'iqatul maut thumma ilaina turja'un. Muna fatan Allah ta'ala ya wa malam rahama, alfarman sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Allah ta'ala ya tayar da shi a cikin zumra na shahidan Karbala. To, alhamdulillahi, awwalan alaƙata da marhum Sheikh Malam Adamu Ahmad Tsoho Jos, awwalan ni ɗalibinsa ne. Ni ɗalibinsa ne. Alhamdulillahi, na fahimci wannan da'awa ba zai wuce 1991 ba. 1991, waƙi'ar a Katsina ta John Madaki da aka yi wata shegiyar takarda ana ce mata Loli, wanda aka ɓaci manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da Annabi Isa, aka ce suna hulɗa wa iyazu billahi da mata karuwai. A daidai wannan waƙi'a 1991 a Idi nan na fahimci wannan harka ɗin. Kuma alhamdulillah lokacin da na fahimta, malam marhum Allah ji ƙanshi da rahama, shi na samu a Idi, sallar Idi, sallan azumi, an yi azumi aka yi Idi. A lokacin na same shi yana da'awa, yana cewa wajibi ne musulmai mu kare darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ga irin cin zarafin da aka wa manzon Allah. To yana da'awa akan a zo a kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To sai nake cewa to alhamdulillah ga abokanan tafiya. To tun daga wannan dai lokacin alhamdulillah sai ya zamo na fahimci wannan harka ɗin, har ma an yi muzahara bayan Idi ɗin, wanda aka kashe muzaharan a layin zana, kuma malam shi ya jagoranci muzaharan, shi ya yi jawabin kashe muzahara da kuma halin da ake ciki a wannan lokaci. To tun daga wannan sai ya zamo na jiɓinci kusa da malam, har kuma kawo dai Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarsa. Kuma alhamdulillahi a tafiye-tafiye da muka yi da malam, ni ba zan iya ƙirgawa ba. Har mun fita wajen ƙasar nan da malam, Nijar. Mun je na raka shi ya yi maulud. So mun je birni da birane, birane da ƙauyuka wurin raka malam isar da da'awa da su malam na same su a kai. To awwalan dai gaskiya ni almajirinsa ne. Na biyu kuma wala Allah saboda yawan zuwa da nake wurin malam, don zai wahalan gaske in na daɗe ne kwana 3 ko kwana 2 in ban zo wurin malam ba, zai ɗaga waya ya kira ni ya ce lafiya, bai gan ni ba. Kuma ni ma in ma ban zo ba to zuciyata tana nan. Kusan ina iya ce maka ko iyayena da suka haife ni, bayan na fahimci wannan da'awan zuwa yau, ba dan da malam Allah ya ɗauki rayuwarsa ba, to iyayena ba sa ganina na awanni kamar da nake zuwa wurin malam. Zan iya zuwa wurin malam ƙarfe 4 ko ƙarfe 2, to zan iya kaiwa ƙarfe 7, wataran har 9 na dare ina wurin malam. Bayan an yi karatu aktar kuma hira ma da malam ma ilimi ne. Bayan tafiye-tafiye wannan ya sa na iya shiga jikin malam, kusa da malam. Mun ci abinci tare da malam, mun kwana ɗaki tare. A lokacin da yake tafiye-tafiye tun ma bai da mota, mu tafi a motan haya, mu dawo a motan haya. To kuma wannan alhamdulillah wannan sai ya sa har su iyalan shi suka ga cewa ina kusa da malam, ya zama mun samu siƙa da juna da matan da yaran. To dai awwalan dai zan iya ce maka ni ɗalibinsa ne, ta wani gefen kuma abokin sirrinsa ne.
Don akwai maganganu da yawa da malam yake yi da ni wanda ya shafi shi kanshi da ma kuma iyalansa, amma kuma bai taɓa ji a bakin wani ba. Don wanda zai gaya maka sirrin shi bai ji a bakin wani ba, ya aminta da kai. Kuma har yanzu ɗin akwai wasu abubuwan da na sani ɗin akan iyalan malam ban gaya mishi ba har ya koma ga Allah. Saboda shi ciki ba a yi shi don komai, don cin abinci kawai ba, ya ɓoye asirai. To lalle mun rasa murshidi, mun rasa malami. Malam yana da matsayi da kima sosai a wurina. Kuma ko bayan rasuwan shi wani sa'in da daddare, wallahi mafarkin malam ne yakan tada ni. Ko shekaran jiya can akwai mafarkin da na yi da shi. Bayan na farka sai aka kira ni, aka ce kabarin Baba Mai Shayi ya burma. Sai na ce to wannan shine mafarkin da na yi da malam a ranan bayan sallar asuba. Sai na je na gyara. To lallai ni almajirinsa ne. In sha Allah a gurguje kenan.
Ko me kuka yi a lokacin da labarin wafatinsa ya riske ku?
To lokacin da jikin malam ya tashi, Allah ya sani, na bari da la'asar ina kasuwa. Na ce zan je gurin malam don kwana 2 ban zo ba. Kafin la'asar na je ina sallah a masallaci. Malam Zakariya shine mutum ɗan uwa na ƙarshe da suka magana da malam. Ya zo ne zai ba malam report akan aikin lajinan Ramadaniya da malam ya ce a buga takarda. Ina sallah Malam Zakariya ya kira ni. Ban san waye ba sai da na idar da sallah sai na ɗaga kiran. Ai sai na duba kiran sai na ga Malam Zakariya ne, sai na kira shi. Na fito ma daga masallaci sai yake ce mun jikin malam fa ya tashi. Kuma yanda ya tashi nan bai taɓa ganin jikin malam ya tashi haka ba. Sai na zo nake ce ma Alhaji Zakari zo mu je mu ɗauko mota mu tafi da malam asibiti. Muna hanya muna gangarowa don motar tana gida, sai maman Aliyu ta kira ni tana kuka ta ce ina nake? Jikin malam fa ya tashi. Sai na ce mata ga mu nan za mu ɗauko mota mu taho. To fitowar nan da muka yi nan muna zuwa nan sai muka samu an fito da malam a hannu. Sai muka sa malam ya rasu ne a jikina nan. A nan cinya na malam ya rasu kuma ina nan da hoton yanzu haka a wayana. Duk wanda ya samu wannan hoton to daga gurina ya samu. Muna tafiya da malam a mota. Malam Auwal Gangare yana wurin ƙafan shi a baya, ni kuma malam yana cinya na. Mamuda ƙanin shi yana gaba da shi da Alhaji Zakari, dan a mota Alhaji Zakari ne. Wani matashi a nan shi kuma yana tuƙa mota. Sai Mamuda ya ce in dinga ɗan taɓa gefen hagun malam inda zuciya take don kar ta zama ta yi round down gaba ɗaya. To ina buga nan ɗin haka sai malam ya kama hannuna nan sai ya ɗora a wurin cikin shi haka.